Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
A yau mun dawo muku da manyan nasarori 10 da DPC Abba Kyari ya samo wa Najeriya. Amma kafin nan, in yau ne karin farko da kuka shigo cikin wani tashar, ku danna mana subscribe. In kuma kun jima da shigowa, sai ku danna mana alamar like. Abba Kyari jami'in 'yan sandan Najeriya ne wanda ya kasance mataimakin kwamishinan 'yan sanda, shi kuma memba ne a ƙungiyar shugabannin 'yan sanda ta duniya. Abba Kyari ya samu nasarori a Najeriya ba abin a irga ba. Ga kaɗan daga cikin nasarori da Abba Kyari ya samo wa Najeriya a yaƙi da masu aikata muggan laifuka. Ya kama 'yan fashin da suka yi fashi a bankin Ofa inda suka kashe mutane fiye da 30, wanda shine mafi munin tarihi a Najeriya. Ya jagoranci ceto magajin Daura a jihar Kano daga hannun masu garkuwa da mutane. Ya kama waɗanda suka yi garkuwa da Chief Olufali a jihar Ondo. Ya kama shahararre kuma biliyoniya mai garkuwa da mutanen nan wanda ake kiransa Evan. Ya kama waɗanda suka kashe tsohon shugaban tsaro Alex Badeh. Ya yi nasarar kama 22 daga cikin 'yan Boko Haram da suka sace matan Chibok. Ya kama kasurgumin mai garkuwa da mutane mai suna Bonfire wanda ya addabi mutanen kudancin Najeriya. Ya sake kama Hamisu Bala Wadomi na jihar Taraba bayan ya tsare daga hannun jami'an tsaro. Ya kama kwamandan Boko Haram Abdulmalik da yaransa guda takwas. Ya kama waɗanda suka yi garkuwa da ɗaliban makarantar Turkish da ke Ogun, jihar Lagos. Abba Kyari ya zama shahararren ɗan sanda wanda babu kamarsa a fannin yaƙi da masu muggan laifuka a Najeriya.